Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum jama'a, sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB, activist, kuma freedom fighter, sannan kuma actor, producer, director, politician at the same time. To, akwai abubuwan da na zo na buɗe abin Instagram na gani wasu post da wasu colleagues ɗinmu suka yi, mawaƙa kamar su Alan Waƙa, wanda muna mutunci da shi sosai, kamar kuma irin su Yala, wanda muna matuƙar mutunci sosai da Yala, wanda na ɗauke shi ɗan uwa domin akwai abin da ya mun da ba zan taɓa manta ba a rayuwa. To, sun nuna rashin jin daɗinsu a kan cin zarafin mawaƙa da ake yi ko kuma da aka yi a jihar Kebbi, wanda aka ke nuna cewa wai gwamna Abubakar Atiku Bagudu shi ya yi haka, wanda abin har ya kai har da kotu da wani abu. To, ni a tunanina, tabbas mawaƙa sun taka rawan gani, mu 'yan fim mun taka rawan gani a wajen ganin cewa wannan gwamnati ta yi abin da ya kamata kuma wannan gwamnati ta hau kan mulki, and to God be the glory, an samu nasara a cikin al'amuran, alhamdulillah. Akwai alƙawura da yawa da aka ɗauka wanda ba a cika su ba, wanda amma babu komai, idan lokacin cika su ya zo za a cika su tabbas, don ba abin da yake wuce lokacinsa, kuma ba rabon da yake wuce mutumin da Allah ya ainihin wato ƙaddara wannan rabon a kansa. So wannan ba abin damuwa ba ne. Abin da nake so ne magana a kai precisely shine zurfafa bincike a tabbatar gwamnan nan shi Atiku Abubakar Bagudu yana da masaniya wannan abun, kuma shi wannan abun shi ya kamata a fara sani first. So idan kuma haka ne, mu ƙara sani ko da a ce shi ne ya ji zafin habaice-habaice ko zagi ko wani abu da aka yi masa har ya ɗauka ya kai kotu ko wani abu, za mu iya cewa shi ma a nan bai kuskure ba, domin kuwa shugaba ne shi. Kuma mun koma gefen addini, ba muka ajiye siyasa a gefe, an nuna mana martaba da daraja da kima da kuma yadda ya kamata mu ɗauki shugabanninmu da kuma yadda za mu yi respecting ɗinsu da kuma yadda za mu ringa musu addu'a, kar kuma mu zage su. Balle kuma a koma gefen harkar demokradiyya. Yes, akwai freedom of expression, akwai freedom of speech, akwai freedom of association. Aka yi association kanka da duk wata ƙungiya da ta kirki ba ta tsiya ba, kuma za ka iya faɗan abubuwan da suka fito daga bakinka, ka yi suka akan gwamnati, amma banda zagi, banda cin mutunci, because akwai a law, akwai abin da ake kira libel, akwai abin da ake kira slandering ko kuma ce slander, duk kowanne zai iya shiga a ciki. Wa'anda idan babu wa'annan abubuwan a cikin abubuwan da ka faɗa, ba zai iya jawo maka damuwa ba. So amma akwai su, za su iya jawo maka problem. So mu sani cewa waɗannan shugabanni namu mutane ne kamar yadda muke gadara, muna da family, muna da iyaye, muna da ƴan uwa, muna da ƴaƴa, wanda an mana wani abu ko wani cin mutunci ba su ji daɗi ba. Su kuma su ma suna da nasu iyaye da ƴaƴa da ƴan uwa da komai, wanda an musu abu su ma nasu ba za su ji daɗi ba, abin zai dinga damun su. Kuma mu sani abin da za mu yi a cikin waƙoƙi ko kuma mu yi a cikin wasu social media, mun zagi wasu ko kuma mun ci mutuncin wasu, wayannan abin suna iya zama har su daɗe a duniya, ana browsing za a gan su, hatta jikokinsu da tattaɓa kunnensu za su iya zuwa su gani.
Wanda hakan bai yi kyau ba. Saboda haka ina jan hankalin mai girma gwamna ya yi haƙuri don girman Allah, ya yi haƙuri don darajar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi haƙuri ba don mu ba, ba don mun isa ba, ba don komai ba, sai don yin Allah. A bar komai ya wuce. Sannan ina kira ga mawaƙa, don Allah don Annabi a daina zagin shugabanni, musamman waɗanda suke kan kujera, domin already da sun riga sun zama shugabanninmu, kuma addini ya nuna muna mu biyayya gare su matuƙar abin da za su yi ko suke yi bai saba da ƙa'ida na addini ko wasu abubuwa ba, saboda babu biyayya ga abokin halitta wajen saba wa Ubangiji a kowane irin lokaci. A ni ɗin nan na yi jingles da yawa ma shi gwamna mai girma Abubakar Atiku Bagudu. Ban taɓa zuwa Birnin Kebbi ba, ban taɓa demanding wani abu ba. Na yi riguna da yawa, na yi jingles da yawa, na kashe kuɗi, na yi kuma na yi don Allah ne kawai. Na yi don Allah, ban demanding komai ba. Kawai abin da nake so shine na yi ne saboda yana APC, yana tare da Baba Buhari, kuma ni ina tare da Baba Buhari, kuma ina son abin da Buhari yake so. Sannan kuma na yi ne saboda ainihin iyalin shi Hajiya Zainab Bagudu, mace ce mai yin wasu abubuwa na arziki, ko Cancer Foundation ɗinta ma wani abu ne. Kuma sannan ko a cikin taro ta gani za ta ce da janar za ta mun magana, ina jin daɗin wannan abu. Saboda haka na yi haka ne saboda adalci da komai da komai da abin da nake so. Saboda haka abin da zan iya faɗa kenan, wannan muna cikin 2020 ne. Saboda haka ba mu da wani buri da wuce mu zauna tare da 'yan uwanmu lafiya, mu zauna da su lafiya, mu yi abin arziki, mu yi abubuwan da za su taimake mu, mu daina ainihin cin dunduniyan juna, mu daina munafurci, mu daina ƙyashi, mu daina baƙin ciki, mu zama mutanen kirki saboda 'ya'yanmu su taso su yi alfahari da legacy ɗin da za mu bar musu a baya. A kamar yadda nake faɗa, a yanzu ni a cikin Kannywood bani da abokin gaba. In ma kana gaba da ni, to wallahi ba da ni kake ba, kana yi da kanka ne ko kana yi da Allah. Dan ni ban da abokin gaba, my mind is free gaba ɗaya, bana gaba da kowa, ina zama da kowa lafiya, kuma haka nake so in ci gaba da zama da kowa lafiya. Sannan ku sani yanzu lokaci ne da za mu nemi abin da za mu ci, ba abin da zai cinye mu ba. Da wannan nake cewa da ku mu gama lafiya.